Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan littafi kashi na 12. Shikenan zan yanda kika ce mama, na gode, ni zan wuce. Murmushi anti yana ta yi tare da cewa yauwa ‘yar albarka, ko kefa raina ɓaci yake idan ina jin labarin abin da yake miki. Wallahi muddin kin yi amfani da layan nan daidai to tabbas Hassan zai dawo hannunmu, ke ko cewa kika yi miki shara wallahi sai yayi. Ki je ki jaraba, Allah ya sa mu dace. Da tofar mata ta amsa tana cewa mama 500 nake so zan yi a daidaita idan akwai kuɗin a hannunki. Anti yana cewa ta yi, oh Allah ya wadaran naka ya lalace, yanzu kuɗin a daidaita ma baki da shi, kuma wai a haka mijinki yana da kuɗi. Kai Falmata, wannan auren naki san babu daɗi. Tsuka ta ja tare da ɗauko ₦500 ɗin ta bata, ita dai Falmata bata ce komai ba ta karɓa ta fito. Da har za ta shiga ta yi wa Anta Hajjo sallama sai kuma ta fasa tuno wulaƙanta ta da dokta ya yi. Fita ta yi ba tare da ta koma ba, a daidaita ta tare ta ce masa GRA zai kai ta. Bayan ta hau ne sun yi nisa da tafiya, ta buɗe jakarta, hannu ta sa ta ciro layar da anti yana ta bata. Ƙarewa layin kallo take cikin zuciyarta take cewa, Allah ka tsare ni da saɓa maka, Allah kar ka jarabci zuciyata da faɗawa ga halaka saboda soyayyar da nake yi wa dokta. Ko wannan layar da na karɓa wajen mama na karɓa ne kawai saboda gujewa ɓacin ranta, amma ba don na yi amfani da shi ba. Wurgar da layin ta yi tana lumshe idanunta, hawaye na gangaro mata. Hannu ta sa ta goge hawayenta tare da nema wa mahaifiyanta ta shirya Ubangiji. Da wannan nazarin mai adaidaita ya soke ta a ƙofar gidanta. Kuɗinsa ta basa tare da buga gate ɗin. Musa ne ya leƙo tare da buɗewa da sauri yana cewa, barka da dawowa ranki shi daɗe, na ba wa oga saƙonki ai tun ɗazu ban manta ba. Murmushi Falmata ta yi tare da cewa, to na gode Musa, Ladiyo ta kawo maka abincin rana kuwa? Musa yana dariya ya ce, eh ta kawo min jalof ɗin shinkafa kuma ta ji kifi ranki shi daɗe. Ai Ladiyo ba dai iya girki ba, Alƙur'ani rangaɗau take girki kamar kunnen mutum zai cire. Idan ba kar na yi ƙarya ba sai na ce mata fi ki iya girki. Sai kuma ya saurin toshe bakinsa ya ce, oh yi haƙuri uwar gidan oga, a radu bakina ne ya zame. Dariya Falmata ta yi tana tafiya tare da cewa, lallai ka ce Ladiyo ta karɓi lambar yabo na girki a gidan nan, to ni ma Allah ya sa na a danshinta. Sosai ma kuwa, don har oga yana yabon girkinta. Dariya kawai Falmata ta yi ta shige faɗinta. A zatonta dokta gida ya dawo, tana shigowa kuma sai ta ga baya nan, bedroom ɗinta ta shige ta yi wanka. Tirikwata wando ta sa da bel sai wata ƙaramin hula. Faɗawa ta yi saman bed, yunwa take ji haɗe da bacci. Sai dai baccin ya fi ci mata jiki. Lumshe idanunta ta yi, bata kuma jima ba da kwanciya ba bacci ya sace ta. Shi ko dokta daga gidansu kamfanin Habib ya nufa. Kai tsaye sakatariyarsa ta yi wa magana kan cewa ta je ta ce wa uban gidansa Dr. Hassan ya iso. Tashi kuwa ta yi ta je ta sanar da shi. Ba a juma ba ta fito tare da sanar da shi cewa ya shiga dokta. Dokta cike da izza da kuma zafin rai ya shiga. Zama yi ba tare da Habib ya ba sa izini ba. Ƙafar sai ya ɗora ɗaya kan ɗaya, fuskan sana ɗaure ta mau. Murmushi Habib ya yi ya saki da ke riƙe da biro yana ƙarewa dokta kallo. Hannu ya miƙa masa tare da cewa, barka da zuwa masana'anta Habib, likita bokan Turai, Dr. Hassan Mala. Taɓa bakinsa dokta ya yi yana cije leɓensa ya ce, ba na haɗa hannu da kare wanda bai san daraja aure ba. Habib ya ji zafin kalman kare da dokta ya kira sa da shi, sai dai a maimakon ya nuna masa ɓacin ransa sai murmushi mai sauti da ya saki tare da cewa, eh, ai a wani lokacin gara kare akan jaki wanda shi kullum bai san abu mai mahimmanci da ya kamata ya riƙe ba. Ba komai wulaƙantawa yake ciki har da abu mai muhimmanci, tsabar rashin sanin darajar kai irin na jaki.
Shi kuwa kare ai ya san alkhairi, domin kuwa yana riƙe amanar ubangidansa da kuma mutanen da yake tare da su, har da wanda ya masa alkhairi. Shi kuma jaki ko kaɗan baya gane daidai, ya fi gane ya ji duka kafin ya gyara. Dalilin kenan da ya sa karen ya shigo gidan wannan jakin domin ya masa bulala ɗaya ko zai dawo cikin hankalinsa. Rintsa idanuwansa dokta ya yi yana jin maganar Habib tamkar ana caka masa mashi a cikin ƙahon zuciyarsa, wato shi ne ma jakin. Cije leɓensa ya yi a fusace, ya daki tebur da ke gefen Habib ya ce, "Ya isa ka, mace amanar Allah. Kai har kana da bakin da za ka gaya min magana? Gargaɗi na zo na maka, ka fita a harkar matata, idan ba haka ba wallahi sai na wulaƙanta rayuwanka. Ka san halina sarai tamkar yunwar cikinka." Dariya Habib ya sa har dimple ɗinsa yana lotsawa, fararen wushiryarsa suka bayyana. Cikin dariya ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ka ga bambancin mai hankali da mahaukaci. Shi mai hankali duk sanda aka ɓata masa rai ko aka tsokane sa baya nuna fushinsa bare kuma fusatarsa. Saɓanin mahaukaci da baya iya jure tsokana, kaga kenan ko a nan ka nuna min halinka na jakuna. Malam Hassan, baka iya riƙe aure ba, ka je ka koyi yadda ake kula da mace, daga nan sai ka dawo ka min gargaɗi." Ƙofa Habib ya nuna dokta ya ce ya fice mai daga ofis kafin na sa security su yi waje da kai a wulaƙance, domin kuwa daga ni har kai mun san halin juna. Sannan ka sa a ranka ko yau na yi niyyar ƙwace Falmata a hannunka ba zai awa 10 sun yawa aurenku ya ƙare. Ko ranar da na je gidanka na je ne kawai na ganta raina ya yi sanyi saboda na jima ban ganta ba, ka san dai irin son da nake mata. Zai fi maka alkhairi ka je ka rungumi matarka tunda tana son ka kafin lokaci ya ƙure maka, domin kuwa duk ran da kai sake lokaci ya ƙure maka ni kuma daga ranar nawa lokacin zai fara. Tik tak tik tak tik. Ka rabu da ita kenan, don haka fice min daga ofis. Wayyo Allah! Ku zo ku ga ɓacin rai a wajen dokta. Dama Hausawa sun ce idan baki ya san me zai faɗa bai san me za a mayar masa ba. Ga dai dokta shi ya fara kiran Habib da kare, ya zo kuma ya fi Habib jin haushi. Hannu dokta ya ɗaga cike da ɓacin rai zai zabga Habib mari kafin hannunsa ya isa fuskar Habib. Tuni Habib ya sa hannu ya riƙe hannun dokta yana cewa, "Kar ka kuskura ka fara wannan babban kuskuren, domin kuwa fuskata ta fi ƙarfin mari, ko uban da ya haife ni bai taɓa ba bare kuma kai. Ina raga maka ne fa Hassan saboda bana son mutunci na ya zube a gaban ma'aikatana. Fice min daga ofis, idan ba haka ba wallahi zan wulaƙanta ka a cikin awa ɗaya. Ka san kuma zan iya." Wani irin huci dokta yake, idanunsa sun yi jawur. Nuna Habib da yatsa yake yana ja da baya yana huci har ya bar ofis ɗin. Tsuka Habib ya ja yana komawa ya zauna tare da dafa kansa yana jin wata sabuwar soyayyar Falmata na bijiro masa. Inna lillahi ya fara furtawa yana koren shaiɗan har ya samu nutsuwa. Aikinsa ya ci gaba da yi cike da kwanciyar hankali. Shi ko dokta wani irin driving yake, idanunsa sun rufe tsabar ɓacin rai. Ikon Allah shine kawai ya dawo da shi gida. Fakin ya yi ya fito cike da ɓacin rai, da gudu ya ƙarasa fat ɗin nasu. Ladiyo da ke zaune tana kallo a falo sai da ta tsorata da ganin yanayin ubangidan nata. Bedroom ɗin Falmata ya shige yana kwala mata kira cike da ɓacin rai. "Falmata, Falmata, Falmata!" Ita kuwa ta yi nisa da baccinta, sam bata ji kiransa ba. Tsayawa ya yi a kanta yana ƙare mata kallo. Rintsa idanunsa ya yi yana jiyo kalaman Habib, a fusace ya saka hannunsa ya fusgo ta da ƙarfi. Aiko a firgice ta farka za ta danna ihu, ya sa hannunsa ya toshe mata baki yana saka hannu a bakinsa tare da cewa, "Shhh." Shiru Falmata ta yi tana zaro idanunta cike da tsoro. Hannunsa ya sa ya ja gashinta cike da mugunta. Ƙara Falmata ta sa tana jin kanta na wani raɗaɗi azaba. Sake mata bakin ya yi still yana riƙe da gashin nata ya ce, "Ban taɓa ganin munafukar mace ba irinki, ballagaza wacce bata san mutuncin kanta ba. Faɗa min, a ina kuke haɗuwa da Habib, a ina kuke haɗuwa? Wato ke ga jarababbiya ko?
Saboda yanzu na daina haɗa shimfiɗa da ke shine bara ki nemi Habib ku je ku yi lalata. Kin yi asara wallahi. Ko da miye ma abun mamaki tunda kin sha nonon tsiya a wajen uwarki ai. Wani irin hankada Falmata ta yi wa Dr. Hassan. Idanunta sun kaɗa sun yi jajur, hawaye ne kawai yake gudu a saman fuskanta. Tunda dokta yake wulaƙanta ta bata taɓa jin zafinsa irin na yau ba. Miƙewa ta yi tsaye cike da ɓacin rai, cikin tsawa ta ce, "Ni ba munafuka ba ce saboda babu wanda na taɓa munafurta. Zagin iyayena ya ishe ka haka dokta. Zan iya jure dukkan wani wulaƙancinka, amma ba zan lamunci cin mutuncin iyaye ba, domin kuwa duk tsiya su ne suka kawo ni duniya har ka ganni ka aura. Wato ma zargina kake ina zina, wa iyazu billahi, ban taɓa ba kuma yanzu ma ba zan yi ba. Da ni jarababbiya ce da kake faɗa, da na yi zina tun sanda ka koya min mu'amala da ɗa namiji, ka tafi Indiya ka bar ni tsawon shekara 7. Da zan yi zina a wannan lokacin ya kamata na yi da Habib. Na yi Habib ba mazinaci ba ne, ko a gaban Ubangiji zan masa wannan shaidar. Wa ma dai ba ka san da nonon tsiyar na sha ba ka auro ni. Ya ishe ka dokta, cin mutuncin iyaye ya tsaya a iya haka. Dole ka mutunta iyayena tunda har ka auri 'yarsu." Ta ƙarasa magana tana kuka mai cin rai tare da jingina jikin bango. Dokta tunda ta fara magana ya saki baki yana kallonta. Yarinyar da duk sanda ya ƙuntata mata sai dai ta ba su haƙuri, yau ita ce take mayar masa da magana. Girgiza kansa yana huci ya tunkaro gabanta, hannayensa ya sa ya dafa bangon da take jingine ya sunkuyo da kansa har suna jin numfashin juna ya ce, "Ke ce kika fara mayar min magana? Ina faɗa kina faɗa? Oh, na fuskanta kin je gida ɗazu. Ba wannan uwar taki mara mutunci ta zugo ki, na ce wannan uwar taki mara mutunci ta zugo ki ko?" Cike da ɓacin rai Falmata ta ɗauke dokta da mari, ta hankaɗe sa gefe. Riƙe fuskarsa dokta ya yi yana jin zuciya na taso masa, jajayen idanuwansa ya ɗago cikin mugun yanayi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ni kika sa hannu kika mara saboda shegiyar uwarki? Da kyau, da kyau. Falmata tabbas kin gwada min kin kai, ba zan saka hannu a jikinki ba, amma zan miki abin da ya fi duka zafi, don haka ki je na sake ki saki ɗaya." Wani ɗumin Falmata ta ji tare da wani irin jiri. Saki ta furta tana kallon dokta cike da tashin hankali, sai kuma ta sa kuka. Lokaci ɗaya kuma ta yi shiru tana sauke ajiyan zuciya. Gabansa ta zo ta tsaya tare da cewa, "Ka sake ni? Ka ce ka sake ni dokta, saboda son zuciyanka, saboda ka san ina son ka ba zan iya rayuwa babu kai ba. Gaskiya mace tana faɗi mini, ba na yadda, sai ga zancen ya fito yanzu. Dama ku maza haka kuke, da zaran kun ga mace tana tsananin son ku, ku kuma a wannan lokacin ba ku da abin wulaƙantawa sai ita. Me laifina dokta? Dan kawai na so ka shine kuskure na? Na gode, amma ka sani Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba." Tana faɗin hakan ta juya da sauri ta jawo akwatinta. Tsuka dokta ya ja tare da ficewa daga bedroom ɗin. Ita kuwa kayanta ta dinga zubawa a cikin akwatin, sannan ta saka kayanta da mayafinta. Akwatinta ta jawo ta fito, hawaye yana gudu saman fuskanta. Ladiyo da ke zaune ta tashi da sauri tana cewa, "Anti lafiya kika fito kina kuka? Ina za ki da akwatin?" Cikin muryar kuka Falmata ta ce, "Gidanmu zan tafi, aure na ya ajiye ni a gidan nan kuma yau auren ya ƙare. Idan akwai wani abu na kuskure da ya shiga tsakaninmu a zaman da muka yi, ki yafe mini." Girgiza kanta Ladiyo ta yi, hawaye na gudu mata ita ma ta ce, "A'a anti, baki taɓa min laifi ba, sai ma kyautata min da kike. Anti ni ma tafiya zan yi, ba zan zauna a gidan nan ba. Babu ke ba." Ta ƙarasa maganan tana shigewa da gudu bedroom ɗinta. Falmata share hawayenta ta yi ta ja akwatinta ta fice. Akwai ƙura fa cikin wannan labarin. Ku biyo ni mu ninkaya cikinsa domin jin yacce za ta kasance. Zan tsaya a daidai nan wajen.
Ku biyo mu domin ci gaban labari. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar. Ku danna mana subscribe and comment. Kadai ku manta, ku biyo mu domin jin yadda za ta ƙaya tsakanin cakwakiya Hassan da kuma Falmata. Ni dai ina jin tausayin Falmata, koya za ta ƙara? Ku danna mun subscribe and comment. Na gode.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.